ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا يمن سلم الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina kuma yi mana barka da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Modibo Kandahar da ke unguwar Ƙofar Kaura a birnin Katsina. Ina yi mana barka da haɗuwa cikin wannan wuni na 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku na shekara ta 2024. Barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga faɗin kuskure, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka faɗi na daga daidai ɗin. A bayan haka, a jiya mun tsaya akan tafsirin aya ta 47 cikin Suratul Rum, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim, kuma hakika tabbas mun aiko manzanni kafin kai zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, sai suka zo musu da hujjoji kwarara da mu'jizozi bayyanannu. Fantaqamna min alladhina ajramu, a yayin da suka kafirce, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka kama, muka yi ɗaukar fansa akan waɗanda wato suka bijire. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ya ce kuma lallai ya kasance wajibi ne akan taimakon mu'minai waɗanda suka tsaya akan gaskiya. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce: Allahu alladhi yursilu riyah.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha. Wannan aya ita ma ƙarin hujja ce akan cewa Allah madaukakin sarki shine ya cancanta a bauta wa shi kadai, ba tare da an haɗa shi wato da wani a wurin bauta ba. Saboda Allahu alladhi yursilu riyah, lalle Allah shine wanda ke aiko da iska. Ita wannan iskar fatuthiru sahaban, wato sai ta tada, ta daga wato hadari ko giragizai waɗanda suke ɗauke da ruwa. Fatuthiru sahaban a nan yana iya ɗaukar ma'anar cewa irin iskar da ke ɗaukar siracin da ke tashi daga cikin nau'o'i na ruwa da ke akwai a bayan ƙasa, teku da kogi da sauran ire-irensu, waɗanda cikin ikon Allah wato siracin da ke tashi daga cikinsu bayan zafin rana ya buge su, wannan siracin da ke tashi shine Allah Maɗaukakin sarki yake aiko irin wannan iska, sai ta ɗauke shi, sai ta yi sama da shi. Idan ya tafi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sarrafa shi, sai ya zama hadari ko ya zama girgije, sai Allah ya saukar da ruwa daga cikin shi. To Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha. Idan wannan iska ta ɗauki wato wannan ruwa ko wannan siraci ta kai shi sama, Allah Maɗaukakin sarki ya sarrafa shi ya zamo giragizai ko hadari, fayabsutuhu fi samai kayfa yasha. Shi Allah Maɗaukakin sarki sai ya shimfiɗa waɗannan giragizai a sararin samaniya irin yadda ya so. Kamar yadda muka yi bayani a baya, abinda ake nufi da sama ba wai ana nufin ainihin sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba, dan akwai waɗanda ke ƙoƙarin wato su nuna cewa Alƙur'ani ba gaskiya ba ne ba, cewa magana ce kawai ta ɗan adam. Sai su riƙa cewa to ai yanzu an gano cewa ruwan sama iya wato nisan shi da mu ba wai kamar nisan mu da sama ba ne ba, ba daga can sama ta ɗaya ko ta biyu yake zuwa ba. To ai a Larabci duk abin da aka ce, har a Hausa ma kamar yadda muka faɗi nan, duk abin da yake wato ya wuce tsawonka to yana sama da kai. Shi yasa ko mutum ne yake wato saman bene, in aka zo aka ce ina wani, sai a ce ai ya hau sama, yana sama. Ai ba ana nufin yana ta sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ba, amma dai yana sama da level ɗin da muke a yanzu. To haka giragizai suna sama da wato matakin da mu muke. Daga can Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da ruwan. Shi yasa za ku ji an ce wato fis sama'i, ba waccan sama ake nufi ba. Fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha, sai ya shimfiɗa shi a sararin samaniya irin yadda ya ga dama. Saboda ko jirgi ka hau, musamman za ka yi tafiya mai nisa, za ka cewa kana sama da waɗannan giragizai waɗanda Allah ke saukar da ruwa daga cikinsu. Za ka kai kana can sama, amma a ƙasa ana ruwa. Fa yabsutuhu fi samai kaifa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan, kuma sai ya sanya shi wato ya zama yanki yanki, yanki yanki, ba za ga ya haɗe ga baki ɗaya ba a wani lokaci. In Allah kuma ya so sai ya haɗe shi ɗin ga baki ɗaya, amma wani lokaci za ka ga wato giragizan yanki yanki ne tun ba farkon lokacin da suke tattaruwa ba. Wani lokaci za ka ga wato ɗan yanki ne ƙarami, sai ka ga yana ta ƙara yawa, yana ta ƙara yawa, ko kuma sauran ire-iren shi suna tahowa daga gabas da yamma, iska na koro su, sai su zo sai su haɗu. Idan suka haɗu, sai Allah madaukakin sarki ya aiko wata iska ita kuma wadda za ta yi ma girgijen barbara, sai ya haifar da ruwan sama. Haka Allah madaukakin sarki yake ikon shi.
Yabsutuhu fi sama kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Nan take sai ka ga alwadq, shine almatar, ruwan sama, sai ka ga ruwan sama wato na saukowa yana fitowa daga cikin wannan giragizan. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Idan Allah madaukakin sarki wato ya saukar da wannan ruwa ga waɗanda ya so daga cikin bayan shi, sai ka ga suna ta murna, suna jin daɗi, suna jin cewa arziki ya zo, albarka ta zo. To iska, kamar yadda duka muka sani, nau'i nau'i ce, kala kala ce. Wata iskar tana zuwa a matsayin rahama, wata tana zuwa a matsayin azaba daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: nusirtu bisaba wa uhlikat adun biddabur. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ni, ya kawo min ɗauki da wata iska wanda ake kira asaba. Iska ce wadda wato take zuwa da ƙarfi. Iska ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake aiko ta, galibi tana tasowa daga gabas ta yamma. Ita ce asaba, ita ce iskar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a iskar da Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita a lokacin Ghazwatul Ahzab, inda kafirai suka tattaru ƙungiya ƙungiya, kabila kabila, suka yanke shawarar cewa yanzu kam ta zo ƙarshe, a tafi a je a gama da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da duk wanda ke tare da shi. Suka taho, suka tattaru, suka yi sansanoni a kewayen birnin Madina, suka zagaye garin da niyyar cewa dama ta farko da za su samu, za su afka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da wato sahabban shi da dukkan waɗanda suka yi imani da shi, a halaka su gabaki ɗaya. Ita ce Gazwatul Ahzab ko? To amma sai cikin ikon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wata dabara daga wurin Salman al-Farisi ne ina jin ko, wanda ya faɗi cewa su akwai dabarar da suke yi wurin baiwa garuruwan su kariya. Maimakon kawai a dogara da gina ganuwa mai tsawo a zagaye gari da ita, to kuma ana karawa da gina manya-manyan ramuka a kewaye ganuwar da su, ta yadda dawaki ko rakuma ko ababen hawa ba za su iya gangarowa sannan su zo su kama su hau wannan bangon su tsallaka su shiga ciki ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka gina wannan abin da ake ce ma khandaq. Shi yasa akan kira wannan yaƙin Ghazwatul Khandaq bayan Ghazwatul Ahzab. To aka gina waɗannan ramuka, da kafirai suka zo ba su yi tsammani ba, sai suka ga waɗannan ramuka an riga an gina su. To sai suka yi sansanoni, suka zagaye, suna ta dawo wace dama za su samu, suna ta shawarwarin ya za a yi a kusa a shiga cikin garin Madina a yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana cikin wannan halin ne sai Allah da ya aiko da wannan iska da ake kira asaba, ta zo ta tarwatsa su, ta tuge tentunansu gabaki ɗaya, ta yi watsi da su, ta kifar da tukwanensu da suka ɗaura na abinci, ta kuma wato watsa mutanen, ta kuma jefa tsoro a cikin zukatansu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da waɗanda ke tare da shi. Shi ne ya ce nusirtu bisaba, ya ce wa uhlikat adun bidabur. Su kuma Adawa, Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su ne da wata irin iska da ake kira addabur. Amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa amma adun, su kuwa Adawa, Fa uhliku bi rihin, su waɗannan Allah ya halaka su ne da wata irin iska sarsarin mai tsananin sanyi, atiya, mai wani irin ƙarfi na ban mamaki. Wasu malamai masu tafsiri suka cewa idan iskar ta taho ta bigi mutum, sai ta fasa ƙirjin shi, zuciyar shi ta fito, sannan ta jefar da shi ta yi gaba. Rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim saɓa layali. Allah madaukakin sarki ya daura wannan iska a kansu, ya ba ta iko a kansu, tana ta wato lalata su, tana ta barna a cikinsu saɓa layali, darare 7, wa thamaniyata ayyamin, da kuma wato wuni 8, dare 7, wuni 8, husuman, masu bibiyar juna, masu bibiyar juna, dare bayan wuni, wuni bayan dare. Haka Allah maɗaukakin sarki wato ya riƙa gana musu azaba da wannan iska. Fataral qauma fiha sar'a, ya ce sai kaga mutanen a cikin iskar suna yaryashe, sun faɗi, sun mutu, sun yi mushe. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. In ka kalle su, saboda ƙirar da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, kai ka ce irin kututture ne na dabinai waɗanda suka faɗi babu rai a cikinsu, suka rarake. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin yanzu kana ganin sauransu? Babu sauransu. Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. To wannan ita ce wato ita ma nau'i ne na iska ta azaba wadda Allah maɗaukakin sarki yake aikowa. Kenan akwai iska ta rahama kamar wannan da muka ambata, wadda in aka ganta to an ga alama ta zuwan ruwa. Ita ce Allah maɗaukakin sarki yake amfani da ita ya sarrafa gizagizai da hadari ya kuma saukar da ruwa. Saboda kenan iska kala-kala ce. Shi yasa suke cewa akwai nau'o'i nau'o'i na iska wurin kala 8. Akwai kala 4 na rahama ne, kala 4 su kuma na azaba ne. Daga cikin kalolin rahama akwai azariyat da Allah ya ce wa zariyati zarwa.
والذاريات ذروا.
Wadda iska ce wadda in ta zo takan kwashi ƙura, ta tada ƙura, ya zamo cewa ana ganin ƙura a cikin iska. Wa zariyati zarwa, ita ma iska ce, ita wato nau'in iska ne na rahama da Allah madaukakin sarki yake aikowa. Akwai al-mursalat urfa, nan ma
والمرسلات عرفا.
Nan ma malamai sun fassara al-mursalat da tafsiri wato kamar kashi biyu. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da al-mursalat mala'iku ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake aikowa da abun da ya hukunta a tsakankanin bayan shi na daga kaddara, ko kuma waɗanda Allah yake aikowa da wahayi zuwa ga manzannin shi. Wasu suka ce abin da ake nufi al-mursalati urfa